Ya kasance yana da wadatan zuci kenan.
Sosai kam.
Yanzu saboda shi wadatan zuci wani abu ne da kana da shi baka da shi zai amfane ka. In baka da shi zai amfane ka, ya sa ka kai ka riƙe ƙaramin abu da kake da shi.
Ƙwarai kam.
In kuma kana da shi zai taimake ka ka amfana da wa'insu da shi. Na haka masu kallon mu, mu kasance masu wadatan zuci domin zai amfane mu nan duniya kuma lahira zai amfane mu.
Sosai kam. Wallahi. Kuma sannan kai kasance kai kana da kuɗi, ka dinga wulaƙanta talaka, ka dinga wulaƙanta mai kuɗi, ka dinga ganin kaman kai karan kanka, kaman irin kai rawa kai Allah ya baka, ba kawai Allah ne kawai ya baka, ba wai ka sha wahala ba ne. Don akwai wanda zaka ga suna bugun ƙirjinsu ko su ce su ba su sha wahala ba, su kuɗi a sama suka same shi, su a cikin gata suka taso. Sai kai tunani kaga zaka iya kai ƙarshen rayuwarka a cikin jin daɗin nan. Kin san akwai wanda suke tunanin haka, za su ga Allah ya ba su kuɗi, wannan bai da kuɗi, zaka wulaƙanta shi. Kai baka ba shi ba amma kana aibanta shi. Kana abu kuma ki ji wai talaka mai kuɗi yana cewa wai shi bai ma ƙaunar ya zauna inuwa da talaka, wa iyazu billah.
Talaka.
Wallahi kai ma da ka san yanda talakan nan yake, saboda mai talauci, na yarda talauci abu ne mai tsanani, kuma idan ka iya cinye shi Allah zai taimake ka. Amma kafin ka iya cinye shi akwai jarabobi da dama.
Akwai jarabobi da yawa. Haka ma wani hadisi da ya zo daga Abba Abdullah alaihi salam yana cewa talakawa musulmai za su yi zama na shekara 40 a cikin wani gidaje daga cikin aljanna kafin mai kuɗi ya zo. Kun ga wannan za mu iya cewa wani nasara ne na cin jarabawan ka na talauci da ya zo maka daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma shi mutum ya samu ya daura shi wannan jarabawan, zaka ga zaka cimma wannan nasarar na zama cikin wa'innan gidajen nan. Kar ka ce wa in ka Allah ya jarabe ka da talauci sai ba ka iya riƙe talaucin, wato ka wadata zucinka ba, sai ka tsaya kana irin surutai da wa'in surutai masu fita da kai daga addinin musulunci gaba ɗaya ba. Shi talauci jarabawa ne da Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma za mu iya cewa mun gode ma Allah da ya tsaya da za mu iya cewa ya tsaya da jarabcin akan talauci kaɗai. Da Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya jarabtan ka da cuta, zai iya jarabtan ka da gurgunci, zai iya jarabtan ka da kuturta, kuma duk abubuwa ne za a iya cewa za a kyamace ka da shi. Kuma ko da addinin mu ya koyar da mu da ba mu iya kyaman mutane musulmai yan uwanmu saboda wasu cuta ba, amma ka gani Allah ya soka ya jarabe ka da shi talauci, kuma ya kamata ka daure ma zuciyanka ne kaga ka cinye wannan jarabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka, nan ka samu wannan nasara na zama a gidaje daga cikin aljanna.
Sani ba, ƙwarai kam. Ƙwarai kam.
Na haka dan Allah masu kallon mu tabbatan Allah ya jarabce mu da talauci, mu tabbata mun cinye jarabawan nan, ba mu dinga surutai ba da juriya.
Kasance muna cikin masu haƙuri. Yauwa, idan muka yi haƙuri muka yi juriya, wata rana Allah zai sa mu cinye wannan jarabawa.
Zai sa mu cinye jarabawa.
Sai mu koma kuma kana ba da labarin ya aka yi.
Ya aka yi.
Sai ka zauna maki wani ma in ya zauna yana baki labarin yadda aka yi ya tara dukiya, wallahi sai kin zuban mai da hawaye, kuma sai kin ce ya aka yi to ya tara. Sai kuma ki ga in kika duba kika zauna kika yi tunani, wannan haƙurin nashi ne shine ya kai shi da haka, shine ya kawo mai haka.
Ya kawo komi.
Saboda akwai wanda ba su iya cinye jarabawansu ba.
Masu kallon mu, kun je ji bayanin da muka muku akan shi talauci.